Ɗan uwa yake tambaya a nan, ya ce malam, muna tambaya ne akan ƙarin farashi akan bashi. Ni ne nake sai da abun nan kayan abinci, ina sai da shinkafu da sauransu. To kamar yanzu ana samu waɗanda ke zuwa su ɗauki bashi gare mu, kamar ma'aikatan gwamnati wanda sai wata ya mutu. Ni kuma misali ina sai da buhun shinkafa kamar jika 20. To in bashi ne kuɗi a hannu ina sai da jika 20, amma wanda ya ce bashi ne sai in ƙara mai kamar jika 2 har wata ya mutu, kenan zai bani jika 22. To malam, wannan kasuwanci babu riba a cikinsa? To alal haƙiƙa wannan kasuwanci babu riba a cikinsa. Shine ake ce ma a bai'ut taqsit. Bai'ut taqsit ittifaqi na malaman mazhaba gaba ɗaya, Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hanabila duka, cewa wannan kasuwanci ne na halal. Kana sai da abunka a hannu naqadan, kuɗi a hannu. Kamar ka ce kana sai da buhunka na shinkafa kuɗi a hannu jika 20. Wani ya ainihin ya lallabo ya ce yana son ka bashi bashi zuwa wata ya biya ka. Ka ce a in bashi ne fa gaskiya in kuɗi na suna ka juya, in fa bashi ne jika 22 za ka kame, ya ce ya amince, to shikenan. Ittifaqi na malamai wannan baya da illa, ya halitta, an gane ko? Kuma hujjar su duka ƙarƙashin wannan aya a suratul Nisa'i, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku wanda kai imani da Allah, kada ku riƙa cin dukiyoyinku tsakaninku da juna ta hanyar ƙarya da damfara da zalunci, riba tana ciki. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai fa in ainihin wannan ya kasance ta hanyar kasuwanci ne, kuma kasuwancin ma an taradin minkum, ta hanyar yardaddeniya, yarjejeniya, wanda za a ba bashin ya yarda bisa ga abun da aka ƙara masa, cewa amma ga kuɗi a hannu ga yanda aka saidawa, amma bashi ga yanda zai basa, kuma ya yarda, kuma mai ba da bashin ya yarda, an samu taradin. An gane ko? An samu convention, taradin abu ne conventional tsakanin alba'i wal mushtari, tsakanin mai saidawa da mai saye. Malamai ittifaqi suka ce irin wannan in ka ƙara farashi bisa ga wanda kake ba bashi, a dalilin kai kana sai da abin ga kuɗin hannu, shi kuwa ce bashi tsawon wata ko abin da ya kamar haka, ka ƙara mai wani abu sama, wannan ba riba bace. An gane ku? Saboda an samu taradin bainakum. Ana fahimta? Kuma hujjar su ta bi, Annabi sallallahu alaihi wasallama wataran ya buƙaci raƙuma na abin nan na tafiya jihadi, waɗansu mutane da ba su da ainihin raƙuman da za su hawa. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yashtari al-ba'ira bil ba'iraini. An gane? Min as-sadaqat. Annabi sai ya sai raƙumi amale, a kame raƙumi amale, a yi cinikin shi. Annabi ce to za a ba da raƙumi biyu idan aka kawo zakka ta raƙumma. Ana fahimta ko? Yawwa, za a ba da raƙumi biyu idan an ka zakka raƙumma. To kenan kun ga Annabi sallama ya sai raƙumi ɗaya da raƙumi biyu, amale guda da amale biyu, idan aka kawo zakkan raƙumma sai a hidda ma wanda aka sai domin a samu a ta jihadi. Shine hujjan malamai, kana sai da abunka, abun nan abinci ne kake saidawa, ga yanda kake saida shi a farashi a hannu, kuɗi hannu, ga yanda kake saida shi. Wanda ya zo ce bashi zuwa tsawon wani lokaci, wata ko shekara, ka ƙara mai wannan ƙarin da kai bai zama haramun ba. An gane? Shine bai'ut taqsit. A cikinsa ana iya a samu kuma haram ta shigo, kuma su zama riba ta shigo. Kamar yaya? Sai zama wannan bawan Allah da ka saida ma wannan buhun shinkafa bashi, saboda a hannu, kuɗi hannu kana saida shi ne jika 20, shi kuma a bashi ka saida mai jika 22 har wata ya mutu. Wata ya mutu bai samu kuɗin ba. Ya zo maka, wani ka gani har yanzu ba a yi mana biya ba, mun samu kuɗin ba. Ce to ka gani wani fa, wata guda mun ka aje alƙawali, za ka kamin kuɗi na jika 22. Yanzu fa in abin ya ƙara wata biyu, ka tabbatar da abin ya kai jika 24 fa. Yanzu riba ta shigo, an gane ko? Wancan ciniki na farko halal ne. Ana fahimta ko? Kuma yanzu nan wanga na biyu da ya faru, kuɗi za su juye kansu ba tare da an juya su ba. Riba za ta shigo ba tare da an yi sana'a da kuɗin ba. Wancan kasuwanci na farko har ma yanzu ya yi daidai da abun da malamai suka fassara Annabi da ce la bi'ataini fi bi'atin. Babu ainihin kasuwanci biyu a cikin abin saidawa guda. Duk wannan an samu ainihin ya shigo. Ana gane ku? Saboda wannan magana mai faɗi ce. La bi'ataini fi bi'atin, malamai su ta saɓani wajen fassara wannan hadisin. An gane?
Amma in ka ɗauka sharhin Mumta' na Ibn Uthaymin, yanda ya ka ainihin wato bayanin wannan hadisi na Annabi ce la bi'ataini fi bi'atin, babu kasuwanci bi a cikin abin saidawa guda, haramun ne kenan. Kamar yaya? Yanda ya fassara cewa ya ce ai wannan hadisi ne yufassiru ba'dahu ba'dan, sashe shi na fassara sashe, tunda Annabi ya ce man ba'a bi'ataini fi bi'atin falahu aw kasahuma aw riba. Duk mutumin da ya yi ciniki biyu a cikin abin saidawa ɗaya, to ya tabbata a gare shi ko dai ya walwale wannan cinikin na biyu da ya yi, ko kuma ya ainihin tabbatar da wancan ciniki na farko, an gane ko? Ko kuma ya walwale wannan ciniki na biyu da wanda akwai abun nan ya zama akwai riba a cikin shi, ko kuma ya tabbatar da shi ya zamo mai yayi riba. Kamar yaya? Duk wannan ta shigo, ka saida ma mutum abin buhun shinkafa bashi akan jika 22, bashi ne ka saida mishi zuwa wata. Wata yayi bai samu kuɗin ba, kace to in ya sake wani wata fa, to sun zama jika 24. Kaga mi? Kaga bi'tahu bi'ataini bi'ataini fi bi'atin wahida. Kai kasuwanci da shi a so karo bi a cikin abin saidawa guda. To a nan kaga in ka ci sai ya kama jika 20, yanzu riba ta shiga. Sai dai ka bar shi ko wata nawa za shi ko shekara nawa za shi, sai dai in ya samu ya kama ka jika ta 22. Wannan shine haƙƙin ka, ka ci halmalak. An gane ko? A ƙarƙashin wannan bayanin cewa Annabi ya ce babu kasuwanci biyu a cikin abin saidawa guda, Ibn Uthaymin ya ba da wani misali a nan, ya ce misali kana sai da mota, bari mu ɗauka da kuɗin mu Niger, kana sai da mota ka miliyan 1, sai in zo ina buƙatar ta bashi, sai ka saida min ita bashi, an gane ko? A miliyan 1 ba ƙara min ba, zuwa wani lokaci ko zuwa wata 2 ko 3 ko shekara. Kawai na tafi sai na dawo na ce ma wane, gaskiya kuɗi nake son motar nan, ina son kuɗi. Dama ni ina son irin ramcen kuɗi na, sai in na cika ba da ramcen miliyan 1 ba za ka bani ba. Sai in ce ina sayan motar nan, kace min miliyan 1, na ɗauka akan haka. Na dawo na tafi hinda wace wane, ni na da son kuɗi da motar nan, motar nan ka saye ta mana. Sai ka ce na sai ni ce na saida maka motar nan jika 900, ba ka san miliyan 1 ka saida mai ita bashi ba, yanzu na saida maka motar nan jika 900, ba ni jika 900. Kaga in ka bani jika 900, to saboda Allah nawa ka biyo ni mun ba bashi ko kana biya ta, kana biya ta yanzu jika 100, tunda mota ka saida mai ita miliyan 1, ni kuma na dawo na tayi na dawo na saida maka, na maida ma na saida maka mai jika 900. In ka bani jika 900, ka gani kana biya ta jika 100. Yanzu cikin kasuwanci guda har ka yi kasuwanci biyu, har ka ci riba biyu. Can farko miliyan 1 ka ci riba, na tabbatar da ka ci riba akan wannan. Sannan kuma gashi yanzu na dawo kuma har yanzu har ka sake ci riba jika 100 kai tsaye. Wannan duka riba ce, haramun ne, ba za ka saya ba kai. An gane ko? Yawwa, sai dai ko dai ka maida min kuɗi na, ko kuma ka bar ni in tahi in je wajen wani, ko da jika 800 na sai da mishi bai da illa. Na ce to wani, kaga motar nan miliyan 1 ne so ta wajen wani bashi, amma ni ina buƙatar kuɗi, ba ni jika 800. Ya ce a ban sai ba ni jika 800, kai ko jika 700 ba ni, kai wanda ka saita baka wannan babu riba a cikin sana'arka, sana'arka lafiyayyar sana'a ce. Amma shi wanda na saye a gare sa, ina komo ni ce mai ba ni jika 900 ko ba ni jika 950, jika 50 da zai ci ya ci haramu. Wannan shine an samu don nau'i ne na bi'atani fi bi'atin, an samu abun kasuwanci biyu a cikin abun saida guda, dama motar ce. An gane? Yawan a taƙaice kenan a nan shine wannan. Lokacin da ka saida ma mutum buhun shinkafa bashi a jika 22, in wata yayi wata yayi bai samu ba, yi mai hankuri ko shekara zai ba iya zai kama ya kama jika 22. Amma da ka ce to ni kaga an yi yanzu wata ya fa ya riga ya mutu fa, to gaskiya in an ƙara wani wata sai ka kama jika 24, ko kuma ka ce a to ya ka gani in kana so ai ta ƙara maka, yanzu wata nawa ka ɗauka, duk wata za ka ƙara jika 2, duk wata za ka ƙara shiga, duk wannan haramun ne. An gane? Duk riba ta shigo, an gane? Amma asalin shi na farko bai'u taqsit ne, halattaccen kasuwanci ne, daga baya sai an kaɓata shi. Lokacin da ka sa ka ƙara mai jika 2 bisa ga jika 20 a matsayin ya ɗauki buhun shinkafa bashi, kana sai da jika 20, ya halitta watan ya yi sai kama jika 22, ka ci halal. Sai ka ce a tun da dai ba kama kuɗi na mai sun ƙaru sun jika 24, to wannan shine haramu, shine bai'u.
An gane ko? Shine riba. Allah ya samu gane. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.